Ba zan manta ba, watan August 10 ga wata da muka yi sulhu da mutanen daji, sun bayyana mana ainihin buƙatunsu waɗanda suke so gwamnatin jihar Katsina da kuma ƙaramar hukuma su shigo don ganin cewa su ma sun samu abubuwan more rayuwa, waɗanda suka haɗa da gyaran ainihin makarantu na boko da na addini da masallatai da asibitoci da kuma ainihin dam-dam inda suke shayar da dabbobinsu da kuma ainihin maululuka waɗanda suka samu matsala. To Allah cikin ikon shi, mu kuma muka ɗauki alƙawari cewa insha Allahu za mu biya masu wannan buƙatu nasu.
Ƙaramar hukumar Safana na ci gaba da auna wuraren da za ta gina dam-dam a cikin dajin Rugu da ke cikin ƙaramar hukumar domin cika alƙawalin Fulanin daji na yankin da suka rungumi zaman lafiya. A ranar Lahadi 16 ga watan 11 na shekarar 2025, tawagar injiniyoyi ƙarƙashin jagorancin shugaban majalisar kansilolin ƙaramar hukumar Safana, Honorable Kamaluddin Salisu Illela, suka shiga cikin dajin na Rugu suka auna wurin da za a yi dam ɗin. Shugaban ƙaramar hukumar Safana, Honorable Abdullahi Sani Safana, ya ba da umarnin auno wuraren domin cika alƙawalin da ya yi ma Fulanin dajin a ranar da aka yi taron sasancin zaman lafiya na ƙaramar hukumar bayan sun bayyana buƙatar dam ɗin. Daga cikin buƙatar Fulanin dajin akwai gyaran makarantu domin 'ya'yansu su riƙa zuwa makaranta, sai asibitoci domin neman lafiyarsu da ta iyalansu, da kuma dam-dam ɗin da za su riƙa shayar da dabbobinsu. Ya zuwa yanzu shugaban ƙaramar hukumar Safana a jihar Katsina, Honorable Abdullahi Sani Safana, ya biyo hanyar cika wannan alƙawalin da ya yi ma Fulanin dajin domin inganta zaman lafiyar da aka samu a cikin ƙaramar hukumar. Shugaban ƙaramar hukumar yanzu haka yana cikin gyara makarantu da asibitoci a yankin Fulanin dajin, wasu an kammala gyara su, wasu kuma ana cikin gyara su, wanda suka haɗa da makarantar firamare ta garin Ɗagwarwa da asibitin garin da kuma asibitin garin Illela da ta garin Muniya, dukkaninsu da ke yankunan Fulanin dajin. A zantawar kamfanin kafar sadarwa na Mobile Media Crew da ɗaya daga cikin shugabannin Fulanin dajin, wato Malam Hayyu, sun yaba tare da fatan cika masu alƙawalin da shugaban ƙaramar hukumar ya ɗauka, domin an sha yi masu alƙawali akan wannan dam amma ba a cika ba.
To, alhamdulillah, muna jin daɗin haka. Amma an daɗe ana yin irin wannan alƙawalin haka kuma ba a taɓa cika su ba. Ba mu sani ba wannan da ko a cika shi. Ko? Saboda an yi da dama, ai na gaya ma shekarun da ya yi daga rabon shi da ruwa. Ka san ko gwamnatoci nawa aka yi? Ko daga aka fara dimokuraɗiyya, ai ina ga an shekara nawa.
Daga wannan alƙawarin ya sha bamban da irin waɗanda aka yi baya, saboda wannan an yi wani zama ne na musamman.
A muna
kan rikice-rikicen da aka sha fama da su tsakanin Fulani da ainihin su Hausawa. Aka zo aka zanna aka yi sasanci, aka ce to kuka ba da buƙata, kuma shi shugaban ƙaramar hukuma ya alƙawari, kuma gashi alƙawarin nashi ya zo zai cika, tun da ya turo masu awo a auna wannan domin a tabbatar da an yi wannan aiki.
Eh, gaskiya ne. Ai muna fatan haka. Abin da dai muke so, alƙawari a cika. Shi alƙawari ba faɗin shi ba ko rubuta shi ba. A'a, a yi shi, a tabbatar an yi shi. Abin da duk kai ka yi shi, kamar mu ma yanzu alƙalin da muka ɗauka na zaman lafiya da ba da haɗin kai na zaman lafiya ko da wani ɓangare na local government ɗin gaba ɗaya. Oh, to kaga bai kamata ba kamar irin alƙawarin da muka ɗauka a samu kasawa gare mu ba. To, shi alƙawari yana da wuya cikawa ko? Amma ya cika shi yana da daɗi kuma yana da kyau, yana da amfani. Hakan muna fatan haka. Na gaya ma ana yin su amma ba a cikawa. Amma yanzu muna tabbacin ƙila muna gani kamar alamun cikawa, saboda ai kaga duk mutanen da muka yi magana faɗi ake kawai a rubuta, amma ba wanda ya zo saman dam ɗin ya tafi ya ce ya zo saman shi yanzu ya tafi. Yanzu kaga abin da muke a mu jira mu gani, mu ga za ku zo. Kaga in kuka yi wannan, mun tabbatar da kaga duk abubuwan da suke faɗi muna ganin aka yi haƙuri za a cika su. Ka san akwai abubuwan duk abin da aka faɗi ma yanzu yanzu sai Allah. Ko? Amma ana iya yin haƙuri aka gani ana yi, to ana tsammanin wancan ma alƙawarin da aka yi ana gani kamar za a cika shi ma, tun daga wannan an yi ko.
Amma in aka faɗi alƙawari ba a yi ko guda ba, kaga duk abin da ake faɗi kaga ya zama labari. Ko? Amma muna fatan dai hakan Allah ya sa abin da duk alheri Allah tabbatar mana da shi. Muna buƙatar haka nan.
Wani tabbaci za ku ba da na haɗin kai da goyon baya idan aka zo za a gudanar da wannan aiki?
Lafiya lau, mu ai nan gidanmu ne. In aka zo ana aikin ai mu ake mawa.
Bari in kewaya nan iri. Ko? Ga irin mu za a kawo da ranka.
Ko? Tunda ai dole za mu zo mu zauna, gidanmu ne kuma mu ake mawa. Kaga haɗin kai ai ba da. Yanzu ba gashi ba. Yanzu da kana tunanin ka zo nan? Eh?
Na ko kuɗi za a bani.
Ba ka zowa, ko kilan ka ne sai ka zo baka yanzu na zo da ka yi nan inda kake. Ka zo birnin mu.
Gaskiya ne.
Ko kamar kana Kano.
Gaskiya.
Lahiya lau kuma nan. In za ka kwana yanzu nan, in za ka yi wata nan lahiya lau. In ma kana da abincin ka da za ka ci nan, in za ka yi wata nan kana aiki kai aikin ka lahiya lau. Dama ku ƴan uwanmu ne, mu kuma ƴan uwanku ne. Wata rashin jituwa ce wadda mutane suka kawo wata shusa wata rayuwa daban wadda ba daidai ba ne ko? Ka gani? Amma dama ai ku ƴan uwanmu ne. Lahiya lau. Da sanda ake zanne lahiya, ko ba ku zo wurin mu ba da zowa nan kun san wurin zowa kuke. Ko da yaushe ba ka gani ko ma'aikata aka yi zowa kuke wurin. Ba sai kun ce a za mu je wurin wane ba. Daga can da zowa za ka yi ma. Ba ta haka akwai ɗaki takwas. Tsakar daji aka zo aka yi shi. Aka zo kuma aka kawo mutane ciki, ko mutane suna zowa, aka kawo da galmuna da kauni da tarakto da kauni aka kawo da abun ban ruwa da komi, aka zo aka yi riyoji komi. Lokacin nan ma ka gani ko ba yau ba ne. Aka yi duk har yanzu suna nan ba su lalace ba. Amma ka ga yanzu abubuwan suka zo aka bari gudu kawai ake. Aka zo aka bari wasu miyagun mutane suka kama wuraren suka zauna. Ka gani abu ya zama matsala cikin daji ko? Amma an sannu a hankali in mutane gwamnati sun mai da hankali za a samu sauƙin rayuwa ga abubuwa. Ko? Saboda ka san wancan ya san ɗan uwan shi, wancan ma ya san ɗan uwan shi. Ko? Ka san wancan gidanku ne, kai ma ka san wancan gidanku ne. Kaga lahiya lau za ka gane wanda kake tare.
To daga ƙarshe, mene ne fatan ga shi shugaban ƙaramar hukumar Safana?
A ina mai fatan Ina mai fatan alheri kuma muna yin godiya gare shi.
wannan yunƙuri da yake.
Allah taya shi kuma Allah tabbatar da alheri daga ciki. Shine kawai.
Shugaban ƙaramar hukumar Safana, Honorable Abdullahi Sani Safana, ya yi kira ga Fulanin dajin da su kwantar da hankalinsu tare da ba su tabbacin cika wannan alƙawalin da ya ɗauka, kamar yadda ya fara cika alƙawari wajen gyaran makarantu da asibitoci.
A tsakani da Allah da godiya zan fara. Godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba shugabanmu, jagoranmu, mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda, a kaifin hankali da basira wajen jagorancin al'ummar jihar Katsina. Hakan ne ya ba shi dama ya sanya dukkan abubuwan da muka je mashi da su wanda suka shafi al'ummar da muke mulka, za ka ga yana gaggawa wajen ganin cewa an biya ma mutane wannan buƙatu nasu. Ba zan manta ba, watan August 10 ga wata da muka yi sulhu da mutanen daji, sun bayyana mana ainihin buƙatunsu waɗanda suke so gwamnatin jihar Katsina da kuma ƙaramar hukuma su shigo don ganin cewa su ma sun samu abubuwan more rayuwa waɗanda suka haɗa da gyaran ainihin makarantu na boko da na addini da masallatai da asibitoci da kuma ainihin dam-dam inda suke shayar da dabbobinsu da kuma ainihin maulunnuka waɗanda suka samu matsala. To Allah cikin ikon shi mu kuma muka ɗauki alƙawari cewa insha Allahu za mu biya masu wannan buƙatu nasu. Wanda kuma ka garzayo wurin babbanmu, jagoranmu, mai girma gwamnan jihar Katsina, muka gabatar mashi da ainihin ƙorafe-ƙorafe da kuma ainihin buƙatun su wa'annan Fulani. Wanda kuma cikin ƙanƙanin lokaci mai girma gwamna ya aminta ya ba da umarnin da a ci gaba da yi masu ɗauko hanyoyin da za a biya masu wannan buƙatu. Abu na farko da mai girma gwamna ya fara ba da dama a yi shine ainihin kwatangiri, wanda an daɗe rabon da a ce an yi kwatangiri a jihar Katsina. Ba zan manta ba, ko yau jami'an da ke wannan aiki Sun zo mun gaisa da su, sun shiga lungu da saƙo na ƙaramar hukumar Safana, suna ainihin yin wannan aiki na kwatangiri. Dan kuma akwai gyare-gyaren asibitoci, dispensaries, wanda a yanzu haka cikin guda huɗu da muka fara ɗauka an kammala guda uku, wanda kuma ɗayan ana cikin aiki yanzu haka. Mun kammala na Illela, mun kammala na Muniya, mun kammala dispensary na Ɗagwarwa, akwai kuma na Guzurawa da ainihin Bare-bari wanda yanzu haka ana kan aikinsu. Akwai kuma makarantu waɗanda mun fara ɗaukar makarantar Ɗagwarwa wanda yanzu haka an gama ta gaba ɗaya, wanda ana tabbacin cewa daraktan sashen mulki a sashen ilimi zai je ya ƙaddamar da wannan makaranta da izinin Allah. Zuwan da kuka yi yana ɗaya daga cikin alƙawuran da muka yi masu cewa za mu gyara musu dam dam ɗinsu. Kuma mun aika da injiniyoyi na musamman domin su je su ga yadda aikin zai gudana, da kuma kai shaida ne ka bi su lungu da saƙo don ganin cewa an yi masu abubuwan da suke buƙata. Wannan ya nuna cewa jagorancin da muke ma al'umma da gaske muke yi, kuma dukkan buƙatu na al'umma za mu yi bakin iyawanmu don ganin cewa alƙawuran da muka ɗauko lokacin kamfen mun yi su da ma waɗanda muka ɗauka kwana-kwanan nan. Wannan kusan shi ne ina ga maƙasudin abubuwan da ya sanya kuka zagaya domin sauke nauyi ko kuma alƙawarin da muka ɗauka tsakaninmu da Fulanin nan, duba da yadda su ma sun cika mana alƙawarin da suka ɗauka. Ranar da aka yi sasancin nan, satin sun sako mana kusan duk mutanen da ke hannunsu. Kuma tun daga ranar 10 ga wata zuwa yau maganar da muke yi da kai, babu inda aka shiga cikin ƙaramar hukumar Safana aka ce ga shi yau al'umma na guje-guje, mutanen nan sun shigo da niyyar cewa a ɗauki dabbobi ko kuma a ɗauki mutane kamar yadda aka saba. Wannan ba ƙaramin abu ne ba da za mu yi alfahari da shi ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda, a ƙarƙashin jagorancin mu, sai dai mu ma Allah godiya bisa wannan ni'ima da ya mana.
To, wani tabbaci za ka ba su waɗannan Fulani wanda a lokacin da muka ziyarci wannan wuri, shi shugaba daga cikin Fulani dajin wanda ya zagaya da mu ya kai mu wurin yana cewa wannan an sha yi masa irin wannan alkawali na gyara wannan dam ɗin amma ba a cika ba. To amma dai wanda suna fatan insha Allahu za a cika tun daga yawa shugaban ƙaramar hukuma ya turo a injiniyoyi. To za mu so mu ci irin tabbacin da za ka ba su cewa wannan alƙawalin ba irin na baya ba ne da aka sha yi, wannan na gaske ne kuma insha Allahu ta'ala za a cika shi.
To alhamdulillah, kamar yadda kowa ya sani, da girma gwamna baya yin ƙwan shi sai da zakara. Abin da nake nufi, duk sanda ka ji ya ce zai yi kaza, to ya ware wannan kuɗin a gefe ɗaya. To kuma mu sawun shi muke yi. Duk abin da mai girma gwamna ya yi, mu ma muna ƙoƙarin mu ga mun yi, domin shi ne mafita gare mu, mafita ga al'ummar mu. Kafin injiniyoyin mu su je su ziyarci wurin da za a yi aikin nan, mai girma gwamna sai da ya ware mana kuɗin da za a yi shi aikin dam. Ina da tabbacin cewa yadda kuka je da injiniyoyin nan kuka zagaya suka nuna mutanen suka nuna muku inda za a yi musu wannan dam ɗin, to haka kuma insha Allahu za ka zagaya da su kansu su Fulanin domin gane ma idonsu ainihin yadda aikin ke gudana da kuma lokacin da za a kammala aikin. To yana da tabbacin cewa ba irin wancan lokacin ba ne. Wannan gwamnatin ba irin gwamnatocin da suka gabata ba ne waɗanda ke magana ba cikawa. In ka lura tun daga lokacin da mai girma gwamna ya hau mulkin shi ko kuma ya fara yawon kamfen ɗin shi har zuwa yanzu, cikin abubuwan da ya lissafa zai yi lokacin da yake kamfen, yana da tabbacin cewa babu abin da bai yi ba zuwa yanzu. Maganar NC Watch da zai yi, jami'an C Watch da ya ƙirƙira ya faɗe su lokacin da yake yaƙin neman zaɓe. Maganar gyaran asibitoci ya faɗe su lokacin da yake hidiman neman zaɓe. Maganar inganta sashen noma da kiwo ya faɗe shi lokacin da yake neman zaɓe. Maganar ainihin hanyoyi da muke mora yanzu haka, dukkan su abubuwa ne waɗanda lokacin yaƙin neman zaɓen shi mai girma gwamna ya jaddada wa mutane cewa in Allah ya ba shi iko ya kai ga gaci zai yi wa'annan abubuwan da kuma ga su nan a ƙasa barkatai. Daɗin daɗawa kuma ya tabbatar ma al'umma cewa akwai abubuwan da suka daɗe suke ci mutane tuwo a ƙwarya, rashin ba ƙananan hukumomi dama.
Wanda ya tabbatar ma al'umma cewa idan ya samu wata dama, to zai saka ma ƙananan hukumomi kuɗi. Kuma ga shi yau Allah ya wayi gari dukkan ƙaramar hukumar da ke jihar Katsina baki ɗayanta tana amfana da kuɗinta kai tsaye daga gwamnatin jiha. Wannan ne ya ba mu dama kuma muka shiga lungu da saƙo na jihar na ƙananan hukumomi, muke ainihin ayyuka na alkhairi, ayyukan more, ainihin ayyuka da ke taɓa zukatan al'umma. Mu babu abin da za mu yi tsakanin da Allah sai dai mai girma gwamnan jihar Katsina godiya. Allah ya sa ya fi haka, Allah ya ƙara ɗaukaka darajar shi, Allah ya kare shi daga sharrin masu sharri.
Wuraren da aka auna za a gina dam-dam ɗin sun haɗa da yankin Ɗan Bafashi da yankin Ɗan Mai Ƙirya, dukkaninsu da ke cikin dajin Rugu a cikin yankin na ƙaramar hukumar ta Safana. Tawagar injiniyoyin ta haɗa da Injiniya Mustapha Safana da kuma kansila mai kula da sashen ayyuka na ƙaramar hukumar Safana, Honorable Ubaidu Khalid, shugaban Fulanin dajin da ya shafi yankin Ɗan Mai Ƙirya, Bawa Mai Sanda, ya jagoranci tawagar ƙaramar hukumar zuwa cikin dajin domin auna wurin da za a gina.